A wannan rana muka samu labarin gwamnatin jihar Kano ta dakatar da duk wani fim wanda ake yi wanda yake nuna ta'addanci ko kuma yake nuna kidnapping ko ƙwacen waya. Wanda ra'ayyukan mutane suke ta zuwa daban-daban, kala-kala, wanda wasu suna ganin gwamnatin ta yi abin da ya dace ne, kasancewar yanzu harkar jagaliya ta dawo kuma ana nuna yadda ake abubuwa da yawa a fina-finai. Ra'ayyukan mutane ya sha bamban. Wasu suna ganin gwamnati ta yi abin da ya dace ne, wasu kuma suna ganin a no, gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Wasu suna tunanin wannan fina-finai da ake yi ana nuna jagaliyanci, to yana koya wa mutane ne yadda za su yi ta'addanci, yadda wasu suke fahimta kenan. Su kuma masu shiryawa suna cewa ne su wannan ta'addancin da suke yi suna nuna illar jagaliyanci ko illar kidnapping, shi yasa suke nuna a zahiri. A ra'ayin wasu kenan. Ra'ayi dai yana ta zuwa kala-kala, kowa akwai abin da yake tunani. Saboda haka za mu sa muku ra'ayin wasu daga cikin 'yan fim, ku ji abin da suke faɗa game da wannan batu. Mun yi ƙoƙari mu ji ta bakin manya-manyan jaruman jagaliyar irin su Abali da Kanabaru, bi ma'ana Dadi Hikima da Tijjani Asase. To sai dai hakan ya ci tura, kuma insha Allah duk lokacin da muka samu suka yi magana to za mu sako muku. Ku ji ra'ayin wasu daga cikin 'yan fim ɗin.
Gwamnatin jihar Kano dai ta sanar da haramta shiryawa ko kuma nuna fina-finan kwacen wayar salula da masu nuna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shugaban hukumar tace fina-finai na Kano, Ismaila na Abba Afakallah, ne ya sanar da hakan, yana mai cewa irin waɗannan fina-finai na taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata tarbiyyar yara masu tasowa.
Mun hana duk wani fim da zai nuna koyarwa ta harkar kidnapping, sannan mun hana dukkan wani fim da zai dinga koyar da yadda ake sai da miyagun ƙwayoyi ko kuma yadda ake shan su, cewa ba mu yadda a ƙara yin wani fim a jihar Kano ɗauke da makamai ba, domin yawanci suna nuna wasu abubuwa ne kamar na koyarwa.
To amma wannan kuduri na samun suka daga wasu 'ya'yan masana'antar ta Kannywood da ke ganin cewa ko kaɗan babu hikima a cikin ɗaukar wannan mataki. Jarumi kuma mai shirya fina-finan Hausa Tamim Yahuza, wanda aka fi sani da Tiwai Shaban, na cikin masu irin wannan fahimta.
Wato cewar a daina yin fim wanda ya danganci garkuwa da mutane, shaye-shaye, kwacen waya da wani abu da ya danganci ta'addanci, wannan kamar ba mafita ba ne. Na so a ce sanarwar ta fito da cewa a daina yin fim ɗin ta'addanci ko wanda ya danganci irin waɗannan abubuwan, wanda yake nuna ɗan ta'addan ya yi ta'addancin a cikin fim ɗin, sannan kuma ya samu nasara kuma ya tsira har fim ɗin ya ƙare.
Shi ma nasa ra'ayin Malam Nasir Gwangwazo, marubuci kuma mai sharhi tare da shirya fina-finan Hausa, ya ce yana ma da shakku kan ko gwamnatin Kano ce ta ayyana wannan kuduri.
Ina kallon abin a matsayin kankan ce ta hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wacce ta saba yin haka. Inda za ka je wataƙila ka yi magana da wasu manyan jami'an gwamnatin, za ka tarar ba su ma san da wannan magana ba. Na biyu kuma, ita dokar da aka ce an kawo ta, kuskure ne ka ce an hana yin fina-finai gaba ɗaya akan waɗannan laifuka. Inda cewa aka yi an hana yin fina-finan da za su tallata wannan laifukan, su kuma wato taimaka masu yi, su kwarzanta su ko su nuna abu ne mai kyau, aka ce an hana wannan, to ba laifi ba ne.
Haka abin yake ga marubuci kuma mai shirya fina-finai Maji El Hadid Hotoro, wanda ya ce abin fa da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa.
Kamar an hana a ɗauko wani abu da yake faruwa na zahiri. Ni Maji Alhajid Hotoro, tun 2000 na yi fim mai suna Juyayi, wanda a nan na nuna yadda ake garkuwa da mutane, wanda a lokacin ma wasu ma ba san ma ana garkuwa da mutum ba. Kuma yanzu haka ina da labari wanda series ne na garkuwa da mutane ne, amma ni ba damuwa ta garkuwa da mutanen ba. A'a, abin da ya fi damuna cikin labarin shine su waɗanda suke garkuwa da mutanen, wanne yanayi ne ya rinjaye su har suka je suka shiga wannan halin da suke ciki.
To amma ga jaruma kuma dattijuwa a masana'antar, wato Saratu Gidado da aka fi sani da Dasu, ta ce tana goyon bayan hukumar tace fina-finan 100%.
Kwarai na ji daɗin wannan doka da aka kafa ta hana nuna shaye-shaye a fim ko kwacen waya ko kidnapping a cikin fim. Dalili, yara da matasan da muke da su kwakwalwarsu karama ce, su za su iya gani su ce za su kwaikwaya, amma babba kam dama ya san wasa ne, ya san shiri ne, ya san fim ne. To matsala ita ce da yake duk fim ɗin da ake yi yaran na kallo, manyan na kallo, to a nan ne ake samun matsala. Saboda masu karamar ƙwaƙwalwa su suke yi gaske ne kawai, ana koyawa ne. To ni ma gaskiya na goyi da bayan a dakatar kawai a daina.
Kawo yanzu dai tuni wannan batu.